Za ka iya gabatar musu da kanka?
Sunana Naziru Mika'il Abubakar, tsohon babban editan jaridar Daily Trust, ko kuma ce jaridun Daily Trust, sannan kuma tsohon editan BBC a Najeriya, sannan kuma almajiri. Ko yanzu zan ce ɗalibi mai karatun digirin digiri a jami'ar Westminster.
A Ingila kenan.
A Ingila. Sannan kuma ana ɗan taɓa aikin jaridan ma dai a can.
Eh, masha Allah. To, Malam Naziru, bari mu shiga. A da farko, daga ina ka fito, wace shekara aka haife ka, ina ne garinku?
Garinmu Kano ne, unguwar Ƙoƙi, a nan aka haife ni, Ƙoƙi, bayan gidan, kusa da gidan Gwani Ɗan Zaraga, bayan gidan Hajiya Mariya Sunusi Ɗan Tata.
To ya aka kai shiga BBC?
To fa. Na farko kafin faɗa zan ce Allah ya ji kan marigayi Haruna Amo. Haruna Amo, ba zan manta ba, shine wanda ya kira ni, shi yana aiki a National Assembly a lokacin. Ya kira ni ina service, ya ce min, "Kai, gashi nan, ka je ka nemi Daily Trust ta yau. An buga BBC suna neman ma'aikata, ka je ka ciki." Ka gane? So ka ji abin da ya faru kenan.
Sanadi.
Muna service a lokacin muka je muka ciki.
Baka ma je kana aikin wata gidan rediyo ba?
Ah, no, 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 no.
Akwai wanda muka yi magana, ba zan gaya ma kowa ya ce yana son yadda kake kira. Za mu iya jin ko ta aya ɗaya?
Kira wace iri?
Ni dai ya ce kira sun su wacce ce?
Ta rubuta headline na jarida?
A'a, Ba ta jarida ba, kira'a ta Alƙur'ani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
To ya kuma sai aka ji ka kuma a Daily Trust.
Daily Trust shi ma dai zaka ce bayan na yi aiki a BBC kusan shekara 10, na yi abubuwa, na je London na zauna shekara 4.5, na dawo Najeriya, na zo na yi editor na Abuja. Sai na ga cewar akwai ɗan buƙatar in ɗan matsa, in ɗan yi wani abu da baya. Sai na nemi wani fellowship a New York University, sai na samu. So sai na tafi America, na je na yi karatu na shekara 1.5.